An sanya dokar hana fita bayan hukuncin kotu a Kano. Majalisar Dokokin Burkina Faso ta amince da tura sojoji a Nijar. Magoya bayan APC sun yi zagayen murna kan hukuncin kotu. Matan Iran na fuskantar ɗaurin shekara 10 kan shigar da ba ta dace ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Salis Muhammad Ɗanmoyi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanya dokar hana fita ta tsawon sa'a 24 bayan yanke hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ɗauke da sa hannun kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usaini Gumel ta ce dokar ta fara aiki ne daga ƙarfe 6 na yammacin ranar Laraba zuwa 6 da maraicen ranar Alhamis. CP Muhammad Usaini Gumel ya ce 'yan sandan jihar da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro za su yi sintiri a lungu da saƙo na Kano domin tabbatar da bin doka da oda. Sanarwar 'yan sandan ta yi kira ga al'ummar Kano da su baiwa wannan mataki haɗin kai. Haka kuma rundunar ta gargaɗi mutane game da karya dokar, tana mai cewa duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci. Majalisar Dokokin Wucin Gadi a Burkina Faso ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da aika dakarun ƙasar zuwa Nijar mai maƙwabtaka da ita, inda sojoji suka ƙwace mulki ranar 26 ga watan Yuli. Kafar talabijin ta ƙasar ta ambato ministan tsaron ƙasar Kanal Manjo Kassoum Coulibaly na cewa za su kwashe wata 3 a Nijar da zaɓin tsawaita zaman nasu domin gudanar da abin da ya kira yaƙi da ta'addanci tare da taimakawa wajen maido da zaman lafiyar ƙasashen yankin Sahel. A ranar 30 ga watan Agusta ne gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta amince da aika dakarun nata zuwa Nijar, a wani martani da ƙungiyar ECOWAS da ke shirin aika dakarun ta zuwa ƙasar. Ƙasashen Burkina Faso da Mali na daga cikin ƙasashen ƙalilan da ke goyon bayan sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar, waɗanda ke fuskantar matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS ta mayar da ƙasar cikin tafarkin dimokuraɗiyya ko ta fuskanci matakin soji daga ƙungiyar. A ƙarshen makon da ya gabata ne ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar suka amince da kafa wata ƙungiyar ƙawancen sojojin ƙasashen yankin Sahel da nufin magance matsalolin bai ɗaya da ƙasashen ke fuskanta, ciki har da batun masu iƙirarin jihadi. Jam'iyyar APC a Kano ta gudanar da zagaye domin nuna murna da hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar, wanda ya tabbatar wa jam'iyyar nasara a shari'ar ƙarar da ta shigar na ƙalubalantar zaɓen nasarar NNPP. Shugaban jam'iyyar na jihar Abdullahi Abbas ne ya jagoranci ɗaruruwan matasan jam'iyyar waɗanda suka yi jerin gwano a kan wasu titunan birnin Kano domin nuna murnarsu da hukuncin kotun. Ɗaruruwan matasan sun yi ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe tare da rera waƙoƙin jam'iyyar, musamman ta ɗan takarar jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Rahotanni daga Kano sun ce shugaban jam'iyyar ya hau saman mota tare da ɗaga wa ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar hannu a lokacin zagayen murnar. Tun da farko rundunar 'yan sandan jihar ta gargaɗi mutanen jihar kan gudanar da duk wani nau'in gangami ko jerin gwano ko zanga-zanga da murnar da za ta iya haddasa rikici bayan hukuncin kotun. Majalisar Dokokin Iran ta zartar da wata doka mai cike da taƙaddama da za ta ƙara tsananin hukunci da tara a kan mata da 'yan matan da suka karya tsauraran dokokin sanya tufafi.
Waɗanda suka yi shigar tufafin da bai dace ba na iya fuskantar sama da shekara 10 a gidan yari a ƙarƙashin ƙudurin dokar. Ƙudurin na buƙatar amincewar Majalisar Shura kafin ya tabbata a matsayin doka. Matakin na zuwa ne shekara ɗaya bayan jerin zanga-zangar da ta ɓarke a kan mutuwar Mahsa Amini lokacin da take tsare a hannun jami'an Hisba bisa zargin sanya hijabin da bai dace ba. A ƙarƙashin dokar ƙasar Iran, wadda ta dogara da fashin baƙin shari'ar Musulunci, mata da 'yan matan da suka balaga ne za su sanya hijabi kuma su sanya dogayen riguna waɗanda ba su ɗame jiki ba. To duka duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawali na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da duka ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Salisu Muhammad Ɗanmoyi ke cewa mu wuni lafiya.